Ita wannan duniyar ma matsalar ta shine tana ƙare jin daɗinta ne bayan ka shekara 23. Daga nan kana da shekara daga 23, to kana da 17 a gaba. In ka haɗa 23 da 17 nawa ne? 40. To ka gama ƙarfi. Daga ka kai 50 sai ka sa glass. Ko ba haka ba ne? Yanzu da zan cire wannan abun ba zai yiwu ba karatu. Amma da ni nake rubutawa. Amma yanzu ba zai yiwu ba. To wannan ita ce duniyar da kake mutuwa kuma kake faɗa da mutane a kanta, kake zagin uban kowa a kanta, kake cin mutuncin wanda kake cin mutunci a kanta. Idan ka shekara 70 haka kawai wani likita sai ya zo ya ce maka ka daina cin nama, kuma saboda tsabar kwaɗayin rayuwa sai ka ce ka daina. Amma Allah ya faɗa ka ƙi ka bi, amma likita ya faɗa dole ka bi. Ga sunan ai likitocin, akwai mutum zai ce maka daina cin abinci, kuma wallahi in ka kuskura ka ci sai ka gane ka cin. Ko ba haka ba ne? Idan ka shekara 80, to ko riga kawai ƴaƴanka ma in ka samu na kirki masu ɗinka maka, kawai in sun kai wajen tela za su ɗinka kawai ta babanmu ne, ba sai ka damu da wani abun nan ba, saboda kawai an gama da kai ne. Ko wannan ka samu masu ɗinka maka rigar kenan, ka samu masu ɗinka maka. To wai wannan duniyar ce ba kake ta faɗa a kanta, kake zagin uban kowa, kuna faɗa a kanta, kuma wai a kanta ma kake tsafi, har gurin boka kana zuwa, kuma a kanta ne kake son wai a tada wani a wannan duniyar kai ka zauna. Ina za ka je? Ko ka yi hankali, Allah bai bar mutanen kirki ba ma ballantana na banza a duniyar. Annabawa sun tafi, sahabbai sun tafi, waliyan Allah sun mutu, nagartattun bayan Allah duk sun mutu. Balle kai da duk inda ka zagaya jafa'i kake. Wannan ƙarfin kada ya yaudare ka, wannan yarintar kada ta yaudare ka, wallahi za ta ƙare. Ka tambayi kakanku, ka tambayi kakanku idan Allah ya sa yana da rai, watakila baya fita. Ka tambaye shi a ina suka gamu da tsufa kuma ya kasa waske mata, me yasa bai sha kwana ba? To kai ma da kake kallon kanka yaron haka zaka zama wallahi. Dan haka ko ka bi Allah ko kuma Allah zai gama da kai. Wannan ita ce gaskiyar magana. Wannan duniyar ce ake faɗa a kanta, wanda annabi ya ce bata kai fiffiken sauro daraja ba. Da ta kai darajar fiffiken sauro, ba zan shayar da kafiri ruwa ba a cikinta. Duk wannan bola ce. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum. Inna ja'alna ma 'alal ardi, ko da yake cewa sa'idan jurzan, wallahi bola ce. Komin gidanka yadda yake, wata rana sai ka ce ya tsufa, za ka yi fenti. Ka sai sabuwar mota, za ta tsufa. Ka sai sabuwar riga, za ta tsufa. To kai ma fa za ka tsufan. Yadda rigarka ta mutu ka canza, to haka kuma wata rana kai za ka mutu, ba za a canza ba. Na haka kowa ya shiga hankalinsa wallahi.